بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Lahadi ce da ta daidai da 10 ga watan Rabi'in Nisani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam na da shekara 1433, daidai da 4 ga watan March shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 48 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihu Muslim, wallafar al-Imamu Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, mun shiga babul amri bil imani billahi ta'ala wa rasulihi wa shara'i addini wa du'a'i ilaihi. Babin da ke bayani akan umarni da imani da Allah Maɗaukakin sarki da imani da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma bayani dangane da shari'o'in addinin musulunci kamar sallah, azumi, zakka da makamantansu. Waddu'a'i ilaihi, da kuma kira zuwa ga ainihin wato imani da Allah Maɗaukakin sarki da imani da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisi na farko da ke cikin wannan babi da hadisi na biyu dukkanin su riwayar babban sahabi ne Abdullahi dan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Idan jama'a sun lura da kyau, lafazin riwaya ta biyu ya bayyana ainihin wato asalin dalilin da ya sa Abdullahi ɗan Abbasin ya ainihin ruwaito wannan hadisi. Kasantuwar mun karanta waɗannan hadisai guda biyu waɗanda asalinsu hadisi ɗaya ne, sai dai sun zo da lafuzza daban-daban. Kuma mun tattauna matsaloli masu ɗimbin yawa insha Allahu ta'ala. A yau ina fatan zan karanto mana daga cikin ainihin wato wannan sharhi mai suna Al-Bahrul Muhit Sajjaj fi sharhi sahihi al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj, wallafar babban malami al-Sheikh al-Imam Muhammad ibn Ali ibn Adam ibn Musa al-Ethiopi, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Kafin fara karanto matsalolin da ke sharhin, zan ainihin koma kan hadisi na biyu in karanto mana shi wanda zai tunasashe mu asalin abin da muka karanta wanda shi za mu yi sharhi. Imam Muslim ya ce haddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Muhammad ibn al-Musanna wa Muhammad ibn Bashar wa alfazuhum muqtaqariba. Al-Imam Abu Bakr ibn Abi Shayba da al-Imam Muhammad ibn al-Musanna da al-Imam Muhammad ibn Bashar dukkaninsu Imamu Muslim ya ce su suka karantar da mu wani hadisi guda ɗaya, amma lafuzzansu ya yi kusanci da juna. Qala Abu Bakrin, al-Imam Abu Bakr ibn Abi Shayba ya ce haddathana Gundar an Shu'ba. Gundar ya karantar da mu wannan hadisin daga Shu'ba. Wa qala al-akharani, su kuma sauran guda biyun da Muhammad ibn al-Musanna da Muhammad ibn Bashar suka ce haddathana Muhammad ibn Ja'far. Muhammad ɗan Ja'far ya karantar da mu ainihin wato hadisi. Ina fata an gane. A jiya na ainihin wato wani kuskure a nan wurin nake so in gyara jama'a. Gundar ɗin shine Muhammad ibn Ja'far. Ba mutane ne mabambanta ba kamar yadda jiya na bambanta su. A'a, Muhammad ibn Ja'far ɗin shine sunan shi. Gundar ɗin kuma fa laƙabin shi ne. Shi yasa jiyan har na kawo kaga sahau ne, rafkanuwa kenan. Ni na kawo cewa Gundar ɗin laƙabin shi ne, Muhammad sunan shi. To amma kuma wajen bayani sai na raba su, na ce wannan ya ruwaito daga waɗannan. A'a, wannan Abubakar bin Abi Shayba da ya tashi sai ya ce Gundar ya karantar da mu, ya kira shi da laƙabin shi. Su kuma waɗannan su biyu suka ce Muhammad ɗan Ja'far ya karantar da su, shi ɗin ne dai Gundar ɗin. Ma'ana su waɗannan biyu sun kirayi malamin da sunan shi a daidai lokacin da shi kuma wancan guda ya kiraye shi da laƙabin shi. Yace haddathana, suka ce haddathana, yace haddathana Shu'ba an Abi Jamra, daga ainihin Abu Jamra. Abu Jamra din tabi'i ne. Qala, yace kuntu utarjim baina yaday Ibn Abbas, ina yin fassara a gaban Ibn Abbas in yana wa'azi. Mana Ibn Abbas yana wa'azi da Larabci, ni kuma ina fassara da yaren Farisanci. A cikin riwayar wannan hadisi ta Bukhari, ɗaya daga cikin riwayoyin aka samu wannan bayani.
Fa'atatuhu imra'atun tas'aluhu an nabizil jar, sai wata mace ta zo tana tambayar shi game da tsimi wanda ake zuba ruwa, sai a kawo dabino sai a sa, ko kuma a kawo inabi sai a zuba a cikin ainihin wato gora. Faƙala, sai ce inna wafda Abdul Qais, lallai ayarin garin Abdul Qais, a tau Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من الوفد أو من القوم؟ Manzo Allah ya ce wace tawaga ce ko wace jama'a ce ku? Kalu, sai suka ce Rabi'a, mu ne kabilar Rabi'awa. Qala, sai ya ce marhaban bil qaumi, maraba da waɗannan mutane Rabi'awa, aw bil wafdi, ko kuma maraba da wannan ainihin ayari na Rabi'awa. Ghaira khazaya, ma dalla da kuka zo ba a cikin wulaƙanci ba, walan nadama, ba kuma a cikin nadama ba. Ma'ana ku da kanku kuka kawo kanku, kuka zo kuka nuna kun karɓi addinin musulunci, wani ƙasƙanci ko wulaƙanci bai kai gare ku ba. Qala Abdullahi dan Abbasin da yake ruwaito hadisi ya ce faqalu ya Rasulullah, sai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna na'tika min shuqqatin ba'ida, muna zuwa gare ka ne daga yankin ƙasa mai nisa, ma'ana ƙasar mu na da nisa daga inda kake. Wa inna bainana wa bainaka hadha al-hayy min kuffar Mudar, sannan tsakanin mu da kai akwai waɗannan ƙabilu na kafiran Mudarawa. Wa inna la nastati'u an na'tiya ilayka an na'tiyaka illa fi shahr al-haram, sakamakon haka ba ma iya zuwa gare ka sai a wata mai alfarma, watannin da aka ɗage dokar yaƙi. Don haka a waɗannan watanni da babu dokar yaƙi, to shikenan sai mu taho gare ka. Famurna bi amrin faslin, ka umarce mu da wani al'amari wanda yake ɗauke da bayanai dalla dalla, nukhbiru bihi man wara'ana, yadda in mun je za mu karantar mu ba da labarin wannan karatu ga waɗanda muka baro a bayanmu. Nadkhulu bihi aljanna, wanda kuma da waɗannan umarni in mun bi za mu shiga aljanna. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce fa amarahum bi arba'in, sai annabi ya umarce su da kula da abubuwa guda huɗu, wa nahahum an arba'in, sannan ya hane su game da aikata abubuwa guda huɗu. Qala Ibnu Abbas ya ce amarahum bil imani billahi wahda. Na farko annabi ya umarce su da cewa su yadda da Allah shi kadai yake. Wa qala, sannan sai annabi ya ce wa hal tadruna mal imanu billah, kun san me ake nufi da yadda da Allah? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam, sai suka ce Allah da manzon shi su suka fi sani. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, da kuma shaidawar cewa Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa iqamus sala, da tsaida sallah, wa ita'uz zaka, da bayar da zakka, wa sawmu ramadana, da azumtar Ramadan, wa an tu'addu khumsan, sannan ku bayar da 1/5 min al-maghnam, daga cikin ribar yaƙi da kuka samu. A nan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya umarce su da abubuwa guda huɗu a dunkule a farkon magana, amma kuma kuka lissafa za ku abubuwan sun zama guda biyar. Malamai sun kai sun komo wajen ƙoƙarin ba da amsa game da ya ce guda huɗu amma kuma ya faɗi biyar. Maganar farko daga cikin maganganun ita ce, waɗannan abubuwan guda huɗu waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi ya faɗa musu su ne asalin addinin musulunci, su ne rukunan addinin musulunci, su ne mai kalmar shahada, sallah, zakka, azumi. Hajji ne baka ji bayani akai ba, za a zo a yi bayani insha Allah ta'ala a nan gaba. To kaga waɗannan abubuwa guda huɗu da ya umarce su su ne asalin addini. Wannan na biyar kuma abin da yasa ya ambata musu cewa in kun yi yaƙi za ku ba da 1/5. Malamai suka ce shi ba shi daga cikin rukunai na addini, amma maganar da suka faɗa wa annabi cewa suna tsakanin su da Madina akwai kafiran Mudarawa waɗanda yake kenan akwai yiwuwar su kai musu farmaki ko kuma su su kai musu farmaki. To sai annabi ya fara gaya musu in har jihadi ya faru tsakaninku da su kun samu ribar yaƙi, to za ku ba da 1/5. Kaji dalilin da ya sa wannan ya shigo. Amma 1/5 ɗin nan da ake bayarwa ba wai ya zama ɗaya ne daga cikin rukunai na addini ba, amma alaƙar yanzu sun samu kansu a halin irin wannan tashin tashina. To shine annabi sallallahu alaihi wa sallama ya dubi akwai buƙatar ya bayyana musu hukuncin wannan abu. Wannan yana daga cikin abin da malamai suke kira jawabul Hakim.
Jawabul Hakim shine wani ya maka tambaya dangane da abin da ya shafi harkar sallah, sai kuma ka lura shi ɗan kasuwa ne, akwai wata matsala wadda yake yana buƙatar ta amma bai sani ba. Da ka gama mishi bayanin sallah da ya tambaye ka, sai kuma kai mishi bayanin wani abu na kasuwanci, saboda kai ka san zai buƙaci abin nan kurkusa, amma me yiwuwa shi bai sani ba. Waɗannan mutanen mai yiwuwa ba su san cewa in an yaƙi za a raba dukiyar kashi 5, a riƙe kashi 4, ɗaya kuma a ba da ita a matsayin sadaka ba, tare da cewa ba su yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tambaya ba, amma ganin su da kansu sun ce suna tsakanin wasu mutane kafirai, to sai Annabi ya fahimci wata ran yaƙi zai haɗa su. To in yaƙi ya haɗa su sun ribaci dukiya, to wajibi ne za su riƙe kashi 4 bisa 5, kashi 1 kuma su baiwa ainihin sadaka, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin suratul Anfal: wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama. Ko haka ya lissafa, ma'ana 1 bisa 5 ɗin ba wai sadaka ce ake ba da ita ga kowa ba, a'a, ga inda ake tare ta, to sai dai inda buƙata ta kama nan za a iya ba da ita ko kuma a rarraba ta. Ina fata an gane. To sa'an nan sai yake cewa na'am, wa nahahum an arba'in, sannan kuma ya hane su game da abubuwa guda huɗu. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce amarahum, haka ne? Eh, to na'am, na koma baya. Wa nahahum, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hane su an dubba, game da ainihin zuba ruwa a sa ainihin wato tsimi na dabino a cikin addubba, kamar ka ce ainihin kwatanniya, wal hantam da jarka, wal muzaffat da kuma ainihin wato tulu. Qala Shu'ba, Shu'ba ya ce wa rubbama qala, wani lokacin malami na yakan ainihin wato ce annaqir madadin almuzaffat, sai ya ce annaqir, duk ma'anarsu ainihin ɗaya. Qala Shu'ba, Shu'ba ya ce wa rubbama qala almuqayyar, wani lokacin kuma ma sai ya ce ainihin almuqayyar, ko almuzaffat ko annaqir ko kuma ainihin wato almuqayyar. To da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa musu waɗannan abubuwa guda huɗu da ya hane su, wato su waɗannan abubuwan sunayensu ba wasu abubuwa ba ne, makayai ne iri-iri, kamar a yanzu ka ce roba, kwatanniya, tulu, kula, jarka da sauran abubuwa makamantan haka. Ina fata an gane. Wato abubuwan da in an zuba tsimi a ciki kwana biyu saboda zafi da rashin shan iska zai juye ya zama ainihin muskil, ya zama maye. Kawai su ne abin da ake nufi. A cikin sharhin nan zai bayyana insha Allahu ta'ala. Wa qala, da Annabi ya gama bayyana musu waɗannan abubuwa sai ya ce ihfazuhu, ku kiyaye wannan karatu da kyau, wa akhbiru bihi man wara'akum, ku je ku isar da wannan min wara'ikum, ku je ku isar da wannan sako min wara'ikum, ta bayan ku. Wa qala Abubakar fi riwayatihi, Muslim ya ce amma shi Imamu Abubakar bin Abi Shayba a tashi riwayar man wara'akum ba min wara'ikum ba, ku isar wa da waɗannan saƙo waɗanda ke bayan ku, ma'ana wannan saƙo ku isar da shi, ku idar da shi ga waɗannan da kuka baro a bayan ku. Kaga wannan yana nuna kenan bayan an bayyana maka imani ka yarda, to wajibi ne kuma kai addu'awa ko addu'a ilaihi, kamar yadda babin ya nuna. Walaysa fi riwayatihi, sai dai kuma a cikin ainihin wato riwaya Abubakar Muslim ya ce ba a samu al-muqayyar ɗin nan ba, sai dai an samu ainihin al-muzaffat da kuma ainihin wato an-naqir. Ina fatan mun gane. Kamar yadda na faɗi jama'a, wannan hadisi mun karanta shi da riwaya farko, mun karanta shi da riwaya ta biyu, sa'an nan kuma in Allah ya so bayan mun gama tattauna wannan sharhi, in ma a karatun yau ko kuma karatun da zai biyo baya, za a ji mun sake ainihin wato karanta wannan hadisi da wasu riwayoyi insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To kamar yadda ainihin na alƙauranta, babban malami a Sheikh Muhammad ibn Ali ibn Musa ibn Adam ya tsaya, ibn Adam ibn Musa ya tsaya ya tattauna sharhi mai tsawo dangane da wannan hadisi. Abu na farko, mas'alar farko ita ce, wannan hadisi jama'a yana daga cikin hadisai mafi inganci a duniya. A waɗannan zamunna namu da hadisai suka koma cikin littattafai, to ana awan ingancin hadisi ne da zuwan shi cikin Bukhari da Muslim. Don haka duk hadisin da ka gani cikin Bukhari da Muslim, to shine hadisin da ya fi kowanne inganci, Sai in an samu wani wanda shi kuma ya zo cikin Bukhari da Muslim, sai a ce to in ma ingancinsu zai tafi ɗaya, ko kuma ingancin wannan ya fi wannan. Amma dai abin da ake so a nuna maka, ma'aunin gane hadisin da ya fi kowanne inganci shine zuwan shi cikin Bukhari da Muslim. Kamar yadda a da daga cikin ma'aunai na gane hadisi ya inganta ya samu maɗaukakiyar daraja shine a samu Malik ya ruwaito, sannan ainihin Nafi'u, sannan Abdullahi dan Umar, sannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sai aka samu Alqama, aka samu ainihin wato Ibn Mas'udin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai abin da nake so in nuna maka, wannan hadisi zuwan shi a Bukhari da Muslim to ya taki mafi girman daraja ta inganci. Na haka hadisi ne mafi inganci daga cikin ingantattun hadisai. Bukhari ya fitar da shi, gashi kaji Muslim ya fitar da shi, Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i dukkaninsu sun fitar da shi. Haka al-Imam Nasa'i ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi As-Sunan Al-Kubra, banda As-Sughra din. Imam Ahmad da Ibn Khuzaima da al-Imam Abu Nu'aym dukkaninsu sun fitar da wannan hadisi. Kaji bayani na farko shine bayani dangane da takhriji da kuma bayyana hukuncin hadisi. Ku kiyaye waɗannan abubuwan suna da bambanci. In ka ce hadisi ya zo a cikin Abu Dauda, baka kuɓuta ba a wurin malaman hadisi. In ka ce hadisi ya inganta kai shiru, baka kuɓuta ba wurin malaman hadisi. Sai ka haɗa guda biyu, ka ce ya zo a littafi kaza, sannan ka bayyana matsayin shi na inganci ko rashin inganci. Shine at-takhrij wa bayanul hukmi alaihi. Ga inda aka fitar da shi, reference kenan, sannan ga matsayin shi wajen inganci ko kuma akasin haka. Al-mas'alatu salisa fi fawaidihi, dangane da fa'idojin wannan hadisi, minha al'amru bil imani billahi ta'ala wa rasulihi wal amru bi iqamati salati wa ita'i zakati wa sawmi Ramadan. Wannan hadisi ya zo da umarni da imani da Allah Maɗaukakin sarki, da imani da manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya kuma yi umarni da tsaye da sallah, da bayar da zakka, da kuma yin azumin Ramadan. Kun ga duk waɗannan suna cikin hadisin. To ka ɗauki note akan haka, ka natsu da kyau, yana daga cikin saƙon da hadisin ya zo da shi. Wa minha mashru'iyyatu wifadati ru'asa. Wannan hadisi ya nuna cewa shari'a ce daidai ne a samu shugabannin al'ummomi da ƙabilu da wakilai wal ashraf da kuma manya-manyan mutane masu daraja su rinka ainihin haɗa ayari suna tafiya ilal a'imma, zuwa ga ainihin limamai na addinin musulunci da malamai, inda al'umurul muhimma, a lokacin da al'amura masu matuƙar muhimmanci suka taso musu. Haka wannan al'amarin yake, kuma wannan al'amarin kaɗai zai yiwu ne ta ɓangarori guda biyu. Na farko, a samu malami wanda yake ya amsa sunan shi malami, ba kucaki ba, malami wanda ya amsa sunan shi malami. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ya kiyaye martaba da mutuncin shi a matsayin shi na malami, kai ya zama addinin yana yi ne don neman tara mutane ko don neman ya mai da mutane saniyar tatsa, ya tatsi duniya a jikinsu. To abin na ɓangare na farko kenan. Ma'ana shi yanzu malami da yake fatan jama'a su rinƙa yo ayari daga garuruka suna zuwa domin samun fatawa in wata matsala ta taso, ya zama yana da cikakken ilimi, yana da cikakken hangen nesa da hasashen me ya kamata, sannan kuma ya zama yana da cikakken kare mutunci. Abin da yasa an ba shi da cikakken ilimi, to akwai matsala, domin al'amura da suke tasowa ba lallai ne su zama suna nan rubuce cikin littafi ba. Wata matsala za ta iya faruwa wadda yake kaf ba ta taɓa faruwa a zamanin nan da ba, don haka malamai da suka gabata ba su ce komai a kai ba. Amma yana da wadataccen ilimi na ilimin ƙawa'id, ilmomin da ake kira ulumul ala, wato Islamic sciences, su ne za su taimaka mishi ya dinga auna al'amuran sai ya fitar da fatawa wadda ta dace. Abu na farko kenan. Abu na biyu, dole ya zama yana da kaifin hankali, ya zama kuma yana da basira da hangen nesa. Idan yana rayuwa a gari irin Kaduna, mutanen birnin Kebbi in suka zo mishi da fatawa, idan ya dubi matsala a yadda rayuwar Kaduna take, ya dankara musu fatawa, in ta koma birnin Kebbi sai ta rikita su. Amma sai ya amfani da kwakwalwar shi ya gane cewa ita fatawa ana kawo ta ne don ta kawo maganin wani abu da ya taso. A ƙarƙashin wannan, yaya rayuwar mutanen birnin Kebbi take? Waɗannan da suka tuwo mishi daga Gombe ko Bauchi ko daga Maiduguri, yaya rayuwarsu take? Zai dubi a bisa hasken wannan sannan sai ya musu fatawa.
Amma in ya zama ba shi da irin wannan hangen nesa, abin da zai kawo kawai zai ɗauko nassi ne ya yarba musu. In suka ce amma mu a wurin mu ga yadda al'amari yake, sai ce a to wannan nassi ne, za ku kafircewa aya ne? Sai a'a, mun yi imani da ita, amma ga yadda al'amarin yake a wurin mu, yaya za mu yi muka je? Sai ce to aya ce ko hadisi ba ruwana, in ba za ku yi ba ku tashi ku bani wuri. Wannan yana nuna bai cancanta ya zama imami min a'immatul muslimina ba. Wato wannan yana nuna kenan dole ne ya goge game da al'amuran sanin al'adun mutane, ɗabi'un mutane, yaya rayuwar mutane take a wuri kaza, don fatawar da ta aiki a Zaria ba za ta yi aiki a Sokoto ba. Idan ka ɗauke ta ka jefa ta ainihin wani wuri, gaba ɗaya sai a ji ta ta zama a bar kyama. To fatawa ce, ma'ana ita kuma dama asalin fatawa ta zo ne don ta warware wata matsala da ta taso. Idan ta gama warware matsalar shikenan, in abin ya wuce shikenan. To dole ne sai an samu malami irin wannan. Sa'an nan abin da ya sa na ce dole malamin ya kiyaye mutuncin shi, kar ya zama manufar shi ita ce tara kuɗi, manufar shi ita ce neman suna, manufar shi shine tara jama'a. A'a, manufar shi shine addinin Allah ya gyaru. Duk malamin da ya sanya neman duniya a zuciyar shi da jama'a da yake tarawa, sai kaga Allah ya zubar mishi da mutunci. Allah ba zai ƙyale yana cutar da jama'a a gefe kuma nan yana malanta ba. Don haka jama'a zai zama magana shi ba ta da kima a wurinsu. To duk malami ya kiyaye wannan. Ta ɓangaren jama'a su kuma babban abu shine duk sanda matsala ta taso ire-iren waɗannan matsaloli, to jama'a su rinka duban matsayinsu. Shin mu ɗinnan malamai ne waɗanda za mu iya tarban kowace aradu da ka? Na ɗaya kenan. Na biyu, daidai ne mu rena malamanmu? Waɗannan matsalolin guda biyu su kuma su ne matsalolin jama'a, sai sun yi gyara a kai. Shine matsala in ta faru sai ka duba ka ga ni a matsayina ina karantar da yara ne a islamiyya, a ina karantar da matan aure ne, a da magariba ne nake karantar da wasu arba'una hadis. Mas'alan nan kuma da ta taso gaskiya ni ban santa ba. To kar ka ɗauka wai yanzu tun da kaga ka tara mutum 40 a masallacin ku ko kuma duk 'yan matan ango kai kake karantar da su har da Qur'ani, kar ka ɗauka kai yanzu kai ne Imamu Maliki. Sai ka aje kanka a matsayinka. In matsala ta taso sai ka ce to wannan matsala za mu tafi wurin manyan malamai. Wajibi ne kai ka san matsayin kanka. To sa'an nan kuma wajibi ne su manyan malaman kuma kai ka san matsayinsu. Ba ka ɗauka a ƙur'ani ne sun iya na iya, hadisai ne sun iya karanta ni ma na iya. Ina son ku gane duk sanin ƙur'aninka da hadisi, daɗewa a cikin fagen malanta yana da tasiri wajen gudanar da harkar da'awa. Daɗewa a ciki ɗaya kenan. Sannan mumarasa, gogewa da mas'aloli da kuma gogewa da haɗuwa da wasu malamai yana da tasiri a cikin harkar da'awa. To sai ka dubi kanka kai. Na'am, ka haɗa hadda ƙur'ani, na'am, ka san hadisan, na'am, kana da diploma ka ko NCE ko digiri a harshen Larabci, amma kana da almumarasa al'ilmiya, kana da gogewa ta ilimi? Shekara ka nawa a cikin practice na malanta da da'awa? Yana da tasiri. Da suwa da suwa ka haɗu a cikin duniyar ilimi, waɗanne irin tarurruka ka halarta na malamai, ka ga yadda ake sauwara abubuwa da yadda ake gudanar da su? A iyakarka masallacin juma'a garinku, sai kuma makarantar islamiyya, sai ana yin gasa ta hadda alkur'ani a firamaren makarantar ku inda ka je kenan. Shekarar ka 25 a duniya, ba ka da mumarasa al'ilmiya wadda za ka iya taron aradu da ka game da matsalolin addinin musulunci. Waɗannan matsalolin dole ka san su, wato kai yanzu ka san waye kai don ka aje kanka a inda ka dace. To sa'annan sai kuma a idonka da zuciyarka ka san darajar manyan malamai waɗanda kuma su sun taka inda baka taka ba, sun goge, sun ƙware, sun shiga, sun fita. To in matsaloli suka taso irin haka sai ka ce to a tafi wurin suwa ne. To da haka sai zama al'amarinmu ya zama munzabat, ya zama yana da control, akwai regulation, yana da tsari. Amma duk matsala ta taso sai ka je ka samu kowane ustazu a makarantar islamiyya ya naɗa kanshi shine Imamu Shafi'i a wurin, wancan ya naɗa kanshi shine Abu Hanifata, wancan ya naɗa kanshi shine Imamu Maliki.
Ana ta bugo fatoyi, bayan kwana 2 sai ka ji wancan ya ce wannan ya kafirta dan ya ce kaza, saboda gaba ɗaya ba su san ma'anar ma abin da suke yi ba tukuna. Waɗannan mas'alolin wajibi ne mu san su. To sa'an nan, kamar yadda ka ji karatun nan yake cewa wannan hadisin dalili ne akan wifadatin ru'asa da kuma waɗanda suke al-ashraf, 'yan siyasa da 'yan boko, su kuma da waɗanda suke professionals ne, su san muhimmancin malamai na addinin musulunci. Kada su ɗauka kawai wai duk inda malami yake kawai ba gidaje ne. 'Yan boko kar su ɗauka wai duk wanda suka je yana karatun larabci su ɗauka wai ba gidaje ne. Ma'anar ba gidaje a wurinsu 'yan boko shine wanda bai boko ba. A wurin masu sarauta, ba gidajen wurinsu shine wanda bai da sarauta. 'Yan siyasa a wurinsu wai ba gidaje shine wanda bai taɓa hawa wata kujerar siyasa ba. Wato kuskure ne haka siddan ka ga mutum kawai ka yi judging ɗin shi by his mere appearance. Kawai ka gan shi da doguwar riga, ka gan shi ya sa hula, kawai sai ka ce ba gidaje ne. Wannan kuskuren a Najeriya ne ake yin shi. A ƙasashen duniya ba a irin wannan. Don in ka tafi South Africa ko Tanzania, za ka ga mutum ya sawo riga ta akwamari, ma'ana rinannen yadi, ya zo da mashi ya kafe a ƙofar lecture theater, kuma professor ne a biochemistry, daga daji kuma yake. Shi ya yi boko har ya zan professor a biochemistry, a engineering, a ko menene, amma yana can a ƙauyensu akan dutse. Da safe zai tuko motar shi ya zo da irin kayan al'adarsu da mashi, ya zo ya cike mashin a ƙofar lecture theater a university, ya shiga ya musu lecture, in ya gama ya fita ya sake komawa bukka ya kwana. Ba wanda zai rena shi saboda an gan shi da wannan riga. Amma yanzu ɗalibai a university, in aka ce ga ka ka zo za ka yi musu lecture akan chemistry, in su ganka ka sawo hula ka sa kaza, shikenan sai ga sun fara dariya. Yau wai sai ka fara watsatsake ilimi ne sannan sai ce ma, "This man." Kaga sun zama ƙauyawa. Ya kamata duk mutumin da ka gani ka kaddara shi, ka girmama shi, ka bashi mutuncin shi, amma ba wai kawai tun da ka gan shi shi bai sa belt ba, bai sa necktie ba, bai zo yana yin wani abu haka kamar wani robot ba, a to shikenan wai wannan ba gidaje ne. Ya kamata mutane su gane wannan, jama'a. To a ƙarƙashin wannan, mas'aloli da suke tasowa na daga cikin abubuwan da ya saka Najeriya a rikici ko shine irin wannan tunanin, saboda shugabanni waɗanda aka danka al'amuran shugabanci a hannunsu, abin da suka ɗauka kawai duka malaman Najeriya mayunwata ne. Abin da suke buƙata kawai shine zakka, sadaka, geron kunu, ragon layya, ragon suna, shadda in lokacin sallaye, kujerar hajji da umara. Sai suke ɗaukan to in suka yi waɗannan, to waɗannan an gama da su. Don haka sai suke ganin irin waɗannan mutanen da suke neman ragon sallah da kujerar hajji ba wata fasaha, ba wani alheri tattare da su, mayunwata ne, yaushe za su ba da shawara, shawarar ta yi aiki? Sakamakon haka ga shawarwari nan na yawo a cikin iska waɗanda malamai suka bayar, waɗanda su ne solution to our political problems, they are the solution to our economic and financial, social, whatever, su ne, amma ana ganin waɗanda suka faɗe su gidadawa ne. Don haka babu wani abin da za a ɗaga kai a lura da su. Sakamakon wannan, wajibi ne a rinka samun ainihin wifada ta shugabanni suna zuwa wuraren malamai. Mutane irin su Sardauna ya aka yi suka zama successful, suka yi nasara? Shine sun jawo mutane irin su Abubakar Gumi ne a jikinsu. Su kuma mutane irin su Abubakar Gumi da aka jawo su, me yasa magana su te daraja a wurin Sardauna? Saboda su kuma ba zuwa suke yi neman fili, mota ta ta lalace, zan aurar da 'ya'yana, bana ina son kujeru guda kaza, ba abin da ke kai irin su Abubakar Gumi ba kenan. Sardauna da kanshi ya ce Abubakar Gumi classmate ɗin shi ne, ya ce amma da ya ga Abubakar Gumi ya zo ofis ɗin shi sai gaban shi ya faɗi. To ya san akwai matsala kenan. Yau ba shugaban da zai ji an ce ga malam wane ya zo gaban shi ya faɗi, abin da zai sai ce ku sa 50,000 a envelope da Allah ku miƙa mishi, ku ce ina gaida akar makallahu. Kawai ya riga ya fassara cewa yunwa ce ta kawo shi automatically. Kuma galibi haka ne. A ƙarƙashin wannan, jama'a, mas'alolin ƙasashenmu ba za su samu fita ba har sai an koma ana ƙaddara malamai, ana daraja su, su ko malamai su kare mutuncinsu.
'Yan siyasa su aika wa malam wane, e za mu zo rana kaza ga watan kaza, za mu tattauna tare da kai akan matsala kaza, akan matsala kaza, a shirya za mu zo, za a ba mu shawarwari akan haka. Amma a cikin makon nan yanzu abin da ya faru kenan. 'Yan siyasa ne nan muka yi ta wahala aka zaɓe su, muna neman su ne su zo za mu zauna saboda al'ummar da suka zaɓe su sun zo mana da wata buƙata nan. Sai muka ga abin da ya kamata, ku al'ummar ku zo, su 'yan siyasa su zo, sai a haɗu, ku faɗi menene a faɗa, a zauna a moderation, a tattauna, a gyara al'amuran, shikenan. Kawai abin da ya dame su shikenan, wai sai ɗaya daga cikin su wai aiko da 250, 250,000, wai ga ta nawa da ya ce gashi. Na ce nan na ce ba muna buƙatar kuɗi ne, mun ce muna buƙatar kuɗi ne. 250,000 ɗin shegiya, miliyan 2 ma da rabi ne, me za ta yi mana balle wata 250,000. Kawai yau kwana 3 kenan fa, yau ga 250,000 wani ya na ce me rami da 250,000, ba ma son 250,000. Dotan azumi nan mun ce su zo in ba su shawarwari, wai an aiko da geran kunu. Na ce kunun banza, na shan kunu ne, me za da kunu, ina ruwana da kunu. An ce ku zo a haskaka muku, mutane sun zaɓe ku, sun a ba ku shawarar me ya kamata, kun aiko da geran kunu ko a aiko da wani ɗan matin burin rago. So asalin in ka zarge su, ka koma ka ga cewa a'a, the first generation of the ulamas, wato kashin farko na malaman da suka gabace mu, su ne suka zubar da abin. An fahimci kawai da an kawo wannan a ce a sarati ko magana yau ce rago ya aiko mini, shikenan shikenan, rago, rigar sallah, shadda, 50,000, sai ne shikenan. Ku je ku ga musulmi a ƙasar Indiya yau lokacin mulkin Indira Gandhi, shugaba ne na musulmi ƙwaya ɗaya, shi ne yake cewa musulmi ku yi kaza, kar ku yi kaza. Sai ta zo ta ce tana son musulmi su zaɓe ta. Ce to kina son musulmi su zaɓe ki? Eh. To ki bari za mu je mu zauna a parliament ɗin, wato a majalisar mu ta musulmi, mu tattauna. Mun yadda za mu zaɓe ki, ba za mu zaɓi wani ɗan takara ba, amma ke kuma za ki mana kaza, za ki mana kaza, za ki mana kaza. Kin yadda? Eh. To ga lauyoyin mu sun rubuta takarda, karanta. Kin gamsu? Eh. To sa hannu. Ta sa hannu. Shugaban musulmi ya fito ya ce shikenan a zaɓe ta. Aka tafi ku gaba ɗaya musulmi suka zaɓe ta da ƙarfin ƙuri'an musulmi, sai ta samu, sai ta haye da ikon Allah. Shikenan. Bayan lokaci ta manta da musulmi, ta manta da kowa kawai. Ita ma kawai sai irin wannan an ce lokacin sallah ya zo, sai masu bata shawara sai su ce a aika da liman kaza, sai koro su da abin, sai da tazarce ta zo. Shikenan kuma abin da take jira, wai waɗannan ƴan raguna da ta rinka aika da shaddoji sun yi covering duk abin da take buƙata da duk alkawarin da aka yi a rubuce. Har ka ga mutum ya kai wayewar kai a rubuta, ga lauya ya ce a sa hannu, in ba kai tuɓu shari ba ne abokan, sai ka ce wannan mutumin yana da fasaha. Eh? To amma ina sai ba su ɗauki haka ba. Sai da aka zo ta zarce, ita ta saki jiki, ai ma ba sai ta zo ba yanzu, kawai su malam nata ne. Ana daren za a sawaye gari saka ƙuri'a, sai ya fito gidan rediyo ya ce gobe kada musulmin da ya fita saka ƙuri'a, Allah ba mu alheri, sai da safe kawai shikenan. In brief, a taƙaice shikenan, gari ya waye shikenan. Can tsakar dare sai gashi ta taso gidan shi, ta taho, ta zo ta ce mu ta yi? Ya ce a da aka yi mai? Ta ce an ce kada musulmi saka ƙuri'a, kenan an ce ka a saka mata ƙuri'a, don ita da ƙuri'ar musulmi take cin ƙasar Indiya. Ya ce kin tuna wannan takarda? Sai ya zaro, ta ce ta tuna. Kin cika alƙawarin? Sai ta ce a. Sai ce to shikenan, shi ne kawai dalili. Sai ta ce a'a, don Allah a kira wasu lauyoyi a zo a zauna, wallahi tallahi za ta yi kaza. Ita kin yi na farko kin saba, sai yanzu ne ta ce ai kaza kaza, shikenan. A daren aka yi zuwa ƙarfe 2 na dare an sake komawa gidan rediyo an sake sanarwa, an yi sallah asuba masallatan musulmi shikenan. Lokacin mulkin Indira Gandhi, ka san akalla yau shekara 30 da wani abu ko makamanta haka, da ta ci zaɓen abu na farko da ta fara yi shine me? Shine ta cika musu wannan alƙawuran. Abin da mutane masu tunani suke yi shine a samar musu da developmental projects, ya fi a samar musu da bukatu na personal. Don ka aiko da Malam Albani geran kunu, ko a gidan ubana jama'a, ni geran kunu ba wani abu ne, duk da mun tashi 'ya'yan talakawa ne.
So geron kunu to me is not special. Me geron kunu? Geron me? Me aka yaka gero? Da gero ne zaka iya controlling wannan media tawa? Gero? Sai in sai buhu 100 jama'a in raba wa tantabarin garin nan, ba mutane. Tantabarin garin nan sai in sai buhu 100 wurin raba musu. Me gero? To ka gani, to amma da ike sun san kawai iya tunanin kenan. Saboda haka ku riƙe wannan. Lallai ne malamai ku kare mutuncinku, lallai kuma iliminku ya zama standard, sannan lallai kuma a matsayinku na malamai ku zama kuna da basira da yadda al'amura suke faruwa. In ba haka ba za ku iya yin fatoyi ba. Yanzu ka dubi wani malamin yayi, me kake tunani in ba dan ƙwarewa ba? Yanzu wannan Indira Gandhi fa ba ma gujiya ce, ba ma gujiya, sannan mace, amma kuma ga musulmi da sunan musulunci sun ce a zaɓe ta. In ba gogewa da wayewar kai ba, yaya za a yi haka? Domin matsala ce, duk kafirai ne 'yan takarar kaf. In kuka ce ba za ku yi ba, oho. In kuma kuka ce za ku yi, to yin da kuka ce za ku yi, in kuka zaɓi mai dama daman shine za ku samu ya kare muku wasu interest. Ashe in ba ku da wayewar kai, in kuka ce a mu mu zaɓi kafiri bayan ga aya ta ce kaza, mu zaɓi mace bayan ga hadisi ya ce kaza, sai a ce na'am, laisa haza fi haza. Amma ita ayar da hadisin ba irin wannan halin ba ne. Yanzu an shiga wani exceptional situation ne, an shiga wani hali ne na daban, hali ne na musamman. To gogaggun malamai ake neman waɗanda za su ba da fatawa a kai. To in ba haka ba, sai ɗibo waɗannan ayoyin sai dankara, sai ce haramun ne ma ku je saka ƙuri'ar, kafirci ne ma ku je ku yi, shikenan. Da haka ne suka yi fatawa. Yau ga musulmi nan a ƙasar Filistin, auduga ta fi su daraja. Auduga, musulmi su suke da Filistin, sai 'yan kiristoci 'yan kaɗan, sai Yahudawa suka zo, Ingila ta ɗaure musu gindi lokacin an gama yaƙi, sai aka kawo su aka yi ta jibge su a nan ƙasar, ana ta jibge su a ƙasar. Ingila ta ɗaure musu gindi, sai suka ce sun kafa ƙasa. Da suka ce sun kafa ƙasa shikenan, sai musulmi suka ce to haramun ne a yi aiki a cikin wannan gwamnatin, haramun ne a je a zuba kuɗi a banki, haramun ne. Malamai da kansu ya waye lokacin suka ce wannan fatawar ba za ta kai mu ɗa mai ido ba. Irin su al-Imamu Abul Hasan Nadwi, Indiya ne, ɗan boko ne, ɗan Arabiya, kan shi ya waye, ya fahimci abubuwa, sai ya gane wannan fatawar ba za ta yi ba, wani sharri ne, in kuka ja da baya me kuka yi wa musulunci wanda za ku iya? Sai suka ce a'a, ai haramun ne, ana riba a banki, ana kaza, ana cuɗanin mata da maza. Sai suka koma gefe guda, sai Yahuda suka yi ƙarfi. Da suka yi ƙarfi shine sai suka ce doka ta farko, daga yau ka a sake ganin wasu kuɗi in ba waɗanda suke bugawa ba. Don haka yanzu a Filistin babu kuɗi na musulmi, ƙasar Filistin. Larabawa musulmi yanzu da kuɗin Yahudawa suke amfani. A ƙasar Filistin yanzu babu banki na musulmi, ba wai na musulunci ba, na musulmi babu. Duk wani abu da ka sani, saboda an zo sun ja da baya. Me yasa? Saboda irin waɗannan malaman gidadawa. Je ka ƙasar Saudi Arabia, ka je ka samu wasu kai hira da su ka ji. In ka ce ya aka yi kukuna nan Sarki Abdulaziz ya kafa ƙasar nan, amma me ya aka yi har yanzu kuke gefe? Sai su ce malaman su ne suka yi musu fatawa cewa national ID card wai kafirci ne. Sarki Abdulaziz lokacin da ya zo, baban su Fahad, ya kafa ƙasar yau shekara 100 da kusan 12 a matsayin ƙasa ta kafu, a matsayin ƙasa mai zaman kanta, ba da kowa yana zaman kanshi ba, an haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, yanzu ta zama ƙasa. Sai ce to kowa ya zo a rubuta sunan shi, a ɗauki hoton shi, za a yi mishi national ID card. Wannan shi zai tabbatar da cewa kai ɗan ƙasa ne. Sai malaman su a lokacin waɗanda ke fama da gidadanci sai suka ce innal arda kullahu lillah, ƙasa ta Allah ce. Don haka Sarki Abdulaziz wannan abin aikin banza ne, ba za a yi ba. Ya ce ni ma malami ne, amma wani tsari nake so a fitar wa ƙasar don a gane waye waye. Ƙasa za ta zama wani abu nan gaba, dole ne ya zama da tsari. Suka ce ƙasa ta Allah ce. Aya, sai suka riƙe aya, shikenan sai aka rabu da su. Ba a daɗe da yin wannan national ID card ba sai ne biyo baya, sai ga man fetur ya bullo a ƙasar. Sai aka ce to ba wanda za a ɗauka a hukumar man fetur ko makaranta ko aikin gwamnati ko wani abu sai wanda yake da national ID card. In ka zo yanzu ka ce a baka national ID card, sai a ce a ai lokaci ya wuce, kai ba dan ba ka da national ID card, eh, sai a kama shi a ce ina ne ƙasar ku? Sai a kakanmu da ya zo ya ce daga Togo suke, sai a ce to ku koma da shi Togo.
Sai a zo a jefar da kai Togo, baka san ko ina ba, don kakanka ne zo, kakanka ya sa muku wannan abin. Ko kun fahimta jama'a? Bayan kwana 2 sai ce duk wanda yake da national ID card a yi mishi international passport. Shikenan. Wannan national ID card wanda waɗannan dattawan ke da shi har yanzu 'ya'yansu ne kaɗai 'yan Saudi Arabia. Da haka za ka ga bahaushe baƙin fata suɗin, sai ka gan shi minista, sai ka gan shi director, sai ka gan shi permsec. Da shi da duk wani balarabe ba ƙureshi a ƙasar darajarsu ɗaya, saboda kawai a lokacin national ID card ɗin da shi aka yi amfani wajen gane ɗan ƙasa. Sai ka ga mutum jawur balarabe ful, in ya ce shi balarabe ne kaza kaza kaza, sai a ce ina national ID card ɗinka. Wannan national ID card ɗin kana haihuwa sai ka je da ɗan, sai a rubuta certificate of birth. Idan ainihin yaro ya girma ya kai shekara 18, sai a zo da national ID card ɗin baban shi da certificate of birth ɗin shi, sai a haɗa shi kenan, shi ma sai a fitan mai, shi ma ya zama ɗan ƙasa. Don haka yau za ga sunan abokanmu ne, malamai ne a ƙasar Saudi Arabia, su Malam Rajab, ga kasusuwan shi nan muna da shi. Bahaushe ne put, amma shi ɗan ƙasar Saudiya ne, yanzu zai iya zama sarki a ƙasar, zai iya zama komai saboda suna da wannan abu. Sai ka ga wani kuma balarabe put, amma sai a ce ba ɗan ƙasar ba ne saboda bai da wannan. To malamai waɗanda za su yi maka fatoyi daidai da lura da halin da ake ciki su ne ake kira gogaggun malamai. In ba haka ba, rikita rikitar da duniya take ciki a yau, idan ba irin waɗannan malaman ba, waɗannan ustazai wanda zai jawo maka aya ya aje maka ba fassara, ya ce ga aya ta ce kaza, in ka saba kuma wuta. To ƙarshe sai sun kai mu sun baro mu. Yanzu fatoyin da suke faruwa kenan da yawanci yanzu ustazai ba ruwansu da banki. Na'am, banki akwai riba a ciki, duk wanda ya ce babu riba, akwai riba a ciki. To amma kuma dubi abin ta wata ma'anar. Na'am, akwai ƙazanta a cikin jami'o'inmu, duk wanda ya ce ba ƙazanta a cikin jami'o'inmu ya yi kuskure. Amma kuma musulmi da za su janye jikinsu daga cikin jami'o'in, me kake tunani zai faru? Dubi asibitocinmu, dubi ko ina akwai ƙazanta, na'am, amma da musulmi za su janye jikinsu. To amma wani ustaz ya zo sai jawo aya, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, sai a ce gaskiya ne ustaz, ba za mu ƙaryata aya ba, sai ce to shi nan ya tsaya. Saboda haka jama'a, waɗannan irin malaman su ne ake neman shugabanni su je su zauna da su don su nemi shawarwari. Waɗannan mutanen da suka zo, in ba ku manta ba, jiya mun karanta mun ji manyan mutane ne da annabi ya rubuta wa takarda, su ne suka shirya suka taho. Da aka zauna, al'amari ya zama alheri ko bai zama alheri ba? Ya zama alheri. Saboda haka malamai, ku kare mutuncinku, ku san yaya zamaninku yake, ko kuma waɗanda ake cewa manyan ƙasa, ku san cewa malamai ba abeban banza ba ne, ba abeban renawa ba ne. Kuma ba dukkanin malaman ne suka gurɓace gurɓace wadda kawai ragon suna da ragon layya da geran kunu da sukarin azumi da kujerar hajji. Ko kasuwa ka shiga ka dubi mutane ka ce dukansu waɗannan 'yan kasuwa ne, wani ba ɗan kasuwa ba ne, wani ɓarawo ne. A cikin wanda ka gansu kuma wani polis ne. To in ka kalle su ka ce dukansu nan 'yan kasuwa ne, ka yi kuskure. Balle kawai ka kalli malamai ka ce duka waɗannan a ji a raba musu 10,000 10,000, shikenan ta ishe su. Ko kun fahimta jama'a? Mas'ala kenan daga cikin mas'alolin hadisin. Salisan, daga cikin fa'idojin hadisin, taqdimul i'tizari bayna yaday mas'ala. Idan kana da wata tambaya da zaka yi, to in kana da wani uzuri ka fara gabatar da uzurin, kamar yadda ka ji waɗannan mutane tambaya za su yi wa annabi ko? Amma sallallahu alaihi wasallam sai da suka ce mishi muna tahowa daga nesa ne, sannan a tsakanin mu da kai akwai wasu ƙabilu kafirai ne, ba sa barin mu mu zo sai lokacin da ake watanni masu alfarma. Kaga nan yana nuna ne suna gabatar da uzuri dan annabi ya musu umarni, ya ba su dokoki masu bayani, ya fayyace musu al'amura, dan in rikici ya faru ba za su dawo ba sai nan da wata 2 ko 3. To in ka zo za ka yi wa malami fatawa, to in kana da wani abu da mai yiwuwa malamin in ya gani ba zai ji daɗi ba, sai ka ce ala gafata malam a yi haƙuri ina da in'ina, ko kuma ala gafata malam a yi haƙuri ina da larura ta tasalsulin fitsari, muna cikin magana za ka iya gana tashi in ce duk wani uzuri da ka san zai iya ja maka matsala a wajen discussion, a wajen tattaunawa, sai ka gabatar. Wa minha bayanu muhimmatil islam wa arkanihi. Na daga cikin fa'idojin da ke cikin wannan hadisi, hadisin nan ya bayyana mana muhimman al'amura a musulunci da rukunan musulunci.
Siwal hajj, hajji ne kadai ba a bayyana ba a cikin wannan hadisin. Amma kun ga ko ma siwal hajj, ma siwal hajj, in banda hajji an bayyana kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, amma ba a bayyana hajji ba. Me yasa? Sai malam ya ce iz, domin kuwa lam yufrad waqta izin, a lokacin ba a farlanta aikin hajji ba, shi yasa ba a ambace ta ba. Wa qila ghairu zalik, wasu kuma suka ce a'a ba haka ba, an farlanta hajjin amma masu riwaya ne ba su faɗi ba. Amma magana farko ita ce daidai, gaskiya ba a farlanta hajji ba a lokacin. Wa minha, har yana daga cikin darussan da ke cikin wannan hadisi, isti'anatul alim fi tafhimi alhadirina wal fahm anhum bi ba'd ashabihi. Malami ya samu taimakawa wajen fahimtar da waɗanda suka zo wurin shi don sauraron wa'azin shi, ko kuma ainihin su kuma ya yi amfani da wani domin ainihin ya fahimci me suke cewa daga cikin almajiran shi. Ma'ana malami ne yana cikin wa'azi da Hausa, sai wani ya miƙe ya ce bai ji duk abin da ya faɗi ba saboda shi baya jin Hausa. Sai a tambaye shi shi wanne yare ne, sai ya ce shi kaza ne. Shikenan sai a ce to a nemo wane, wane e miƙe kai mishi bayani. Da an bayyana mishi sai ka ji ya gamsu. Shi kuma yana da tambaya fa, sai ya gabatar da tambayar shi da yaren shi wannan, sai ya fassara wa malami. Ko kun fahimta jama'a? Na gaya muku mun je hajji ta Port Harcourt, abin da ya faru kenan. Ana ta wa'azi da Hausa, ga su ga Yarabawa a cikin tafiyar, ga 'yan Port Harcourt ɗin, 'yan Rivers, shikenan sun yi jirgin jirgin su dai ana ta tafiya kawai. In an je in an ce Allahu Akbar, su ma da ƙarshe ce Allahu Akbar. Me aka ce aka yi kabara mun san dalili. To da muka faɗaka da haka sai muka ce to a zo a yi team, kai Alfa zo, ni kuma in zo. In aka zo sai a yi wa'azi da brokin. To da na yi wa'azi da brokin sai ka ja na Allahu Akbar, yawwa, ha kowa gani. Wani dattijo ya zo yana ta yawon shi da taguwa da wando. Na ce, "Baba, wear your cloth for Hajj." Ya ce, "But this one na my cloth for Hajj." Na ce, "No, you need to wear something like my own." Ya ce, "A'a, but nobody told me to do that." Na ce, "Okay, now I dey tell you." To shi kenan da ya dawo na ce, "But there is a problem, you need to compensate something." Ya ce, "But I never know, I don't know. Okay, I go ask Papa God, may him forgive me." To yanzu ya fahimta saboda mai an yi da waɗannan mata aka tara su aka yi da Yarabanci, Alfa ya fassara, yanzu kowa ya fahimta. To shi kenan sai ga Amirul Hajji yana cewa shi fa wajen shekarar shi 9 yana Amirul Hajji bai taɓa sanin me ake zuwa ake yi ba sai bana. Wallahi al'azim abin da ya faɗa. Muna Mina Arafat yana bugawa wani na Bayelsa yana cewa, "My friend, you need to come and congratulate me because this year I know where I am heading to." Ya ce shekarar shi 9 shine Amirul Hajji. In an zo za a ɗibo malamai Hausa a ba su kujeru daga nan, in suka je su ta wa'azi da Hausa, shi kuma dai yana zaune bai san me ake cewa. Don haka akwai aiki jama'a. Duk wannan yaɗa sunnar da muke yi kaf da Hausa muke yi. In ka koma nan gefe kaɗan sai ka samu wani Bafulatani a nan cikin riga bai san me ake cewa ba. Da ka kaɗa gaba kana shiga Lakwaja wani bai san me ake cewa ba. Da ka shiga Ogun, Oshun, ka shiga Naija wani bai san me ake cewa ba. Kai kana kaɗa jihar Kebbi akwai wasu masu ma ba su jin Hausa, ba san me ake cewa ba. Me yasa ba za a samu masu tarjaman ba, masu fassara? To shine malam ya ce wannan karatu tun da kun ji Ibnu Abbasin yana wa'azi, Abu Jamra na fassarawa. Sannan masu tambaya, ga wata mace mun ji ta zo ta yi tambaya, da ta tambaya sai Abu Jamra ya fassara, da ya fassara sai Ibnu Abbasin ya ainihin yi bayani, shi kuma Abu Jamra ya sake. Haka lokacin da Ja'far dan Abu Talibin ya karanta suratu Maryam a fadar sarki Najashi, sai mai fassara ya miƙe ya fassara ta gaba ɗaya. Yana fassarawa sai sarki Najashi ya fahimci saƙon. Haka al'amarin yake jama'a. Wajibi ne yanzu mu gane muhimmancin wannan. To kun ga wannan kuma ƙalubale ne akan daga cikinmu nan da yankin ƙasar Zazzau da ƙasar Kano akwai waɗanda suna da wasu yarurruka a baki, amma da ka zo ka zauna cikin Hausa sai ka narke. Kai nan Hausa suna ce maka kai yare ne, can kai kuma in ka tafi garin ku yaren ya ɓata. Eh, shikenan ka zama jemage kenan, baka da gari. In ka je nan kana baka da gari. Eh, wajibi ne kowa ya maintain, ka kiyaye yarenka.
'Ya'yanka su iya, jikokinka su iya, tattaɓa kunne su iya, domin halitta Allah ce, iyawar Allah ce ta sa yarurruka suka bayyana. Ba ka ganin ɗan adam da yake bai da fasaha, in ya tashi yin bulo duka iri ɗaya ake yi. To amma Allah madaukakin sarki duk abin da ya a cikin halitta sai ka ga ya ce waqtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi zalika la aya, sai ce lil alamin, lil alamin, ga masu sani, ga masana, ga masu fasaha. Rarrabuwar bambancin jikinku da yaranku ayar Allah ce kawai. Baka fi wani ba, wani bai fi ka ba. A nan jama'a, wajibi ne kenan a rinka samun majalis ire-iren waɗannan jama'a suna kewaye ainihin wato yankunan al'umma, musamman mai yarurruka irin namu ɗin nan. Wajibi ne a samu wannan jama'a. Da'awar sunna ta daɗe ba ta samu karɓuwa a Maiduguri ba. Me yasa? Saboda Hausawa ne suke ta su Malam Muhammad Maiduguri. Da Malam Abba Aji ya zo ya fara da'awar sunna, tare da asalin Malam Abba Aji shi ma ba barbare ba ne, Mandara ne, shi ma yana da nashi yaran, amma ya girma cikin bare bari ya iya. Da ya zo ya shikenan, shikenan kowa yanzu ya fahimci sunna. Da zarar matsala ta faru sai a ce a tafi wurin Baba Abba Aji, shine yake faɗin gaskiya. Saboda da can da Hausa ake ta yi, akwai bare bari da yawa ba sa jin Hausa, da yawa ba sa jin Hausa. To shikenan an yi da Hausa an kai musu, ba san me ake cewa ba. Abba Aji yana zuwa yana fassarawa, yana musu bayani shi. Saboda haka jama'a, wajibi ne yanzu irin waɗannan littattafai a ce a cikin Yarabawa ana samu ana karanta su, cikin Nufawa ana karanta su, cikin Inyamurai ana karanta su, Ibra suna karanta su, ƙabilun kare-kare suna karanta su, Fulani suna karanta, kowa ya je karanta. Hikimar kafa jami'ar Islamiyya kenan da ke Madina. An kafa ta ne don a ɗibo 'ya'yayen duniya a zo a koya musu abin su iya, su kuma su koma da yarurrukansu su je su isar da saƙo. A ce ina ya karatu, a ce daga Madina, amma gashi yana fassara mana da yaran mu. Hikimar kenan jama'a. Babban malamin nan Abdullahi Ali Bassam wanda ya sharhin Bulugul Maram, haka lokacin yake tattara mu sai ya ɗibe mu a motar shi a jib, sai ce ku zo nan mu nuna muku wasu abubuwa, saboda in kun koma ƙasashen ku, ku ne malamai, ku je ku yi musu bayanin yaya abin yake. Yace mu falala ce Allah ya saka mu a ciki, muna nan ƙasar mu nan aka haife mu, duk abin da za a karanta a Qur'ani ko hadisi sai ka ji malamin ka ya ce can wurin ne. A Ka'aba an zaunar da kai ana sai ka ji ana jawo maka ainihin aya, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ana karanta maka har sai a zo a ce maka maqamu Ibrahim, sai malamin ka ya ce ka gan shi can. Ba falala ba ce? Falala ce. To wajibi ne mu san muhimmancin wannan jama'a. A ƙarƙashin wannan zan yaba yabo na musamman in kuma sarawa wasu ‘yan uwanmu a garin nan Yarabawa waɗanda suka gane wannan sirrin. Da watan azumi suke tafsiri da Yarabanci, ana sawa gidan rediyo da talabijin. To na ɗaya, shawara ƙari akan haka, kar a tsaida wannan alherin da watan azumi kawai. Wannan alherin kar ya tsaya kawai a tafsirin Alƙur'ani. Wannan alherin ya taɓo ɓangarorin abin da ya shafi karatun hadisi, abin da ya shafi da'awa na ayu na anguwanni, wa'azin ƙasa da sauransu, da yaren Yarabancin su je su yi. An fahimci wannan? Wannan shawarar irin ta muka bayar a Maiduguri bayan da Abba Ajiye daɗe yana wancan abin. Matasa da suka taso muka same sai muka fara ba su shawara, irin su Malam Abubakar Kari, nan da nan sai Kyari, sai gashi sun sanya karatun Al-Aqidatu Tahawiyya da Barbarci. Ayi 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 ayi, sai ka ji an ce a yawa shikenan, babbar ya fahimta. Kafin nan yanzu kowa ya zama salafi, sai a ce a ashe abu ma da ake faɗi gashi nan, shikenan. Don dama matsalar ka kasa gane an samu language barrier. Kai kana cewa ba sa son sunna, matsalar kana ta bayani ba sa fahimta, saboda ba yaran su ba ne. Don haka jama'a, muna fatan a samu wannan a kowane yanki na ƙasar nan. Na ba ku labarin yara guda uku ne da yau kusan shekara 15, Muhammad da Musa da Isa, daga ainihin makaranta Afikpo a cikin jihar Ebonyi, a wancan lokaci jihar Abia.
Suka dawo Islamic Center da ke Bishop Enyago Street a cikin garin Enugu. Ranar Juma'a ba sa wuce su 8 ko su 10 sai su haɗu su sallar Juma'a, amma sai suka rubuta gidan rediyo cewa su musulmi ne, suna da haƙƙin su ma a zo a ɗauki program ɗinsu a yi iyarin a cikin talabijin da rediyo. Sai aka amsa musu. Ranar Juma'a sai ka ji daidai sallar Juma'a daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 1:30 sai ka ji ana wa'azi da inyamuranci na musulunci, ana huɗuba, ana tafsiri. Yara ne a lokacin ba su wuce shekara 18 19 ba fa suka yi wannan hikimar. Me yasa musulminmu ba za a gane muhimmancin haka ba? Ko kun fahimta jama'a? Mala Abdulwahab gashi nan a Kano, bawangare ne, kabilar Wangara. Duk azumi zai tashi ya tafi ya je zauna ya kwana 30 a garin su, ya nemi musu karatun hadisi, ya nemi musu tafsiri. Ka je ga yadda suka karɓa. Galibin mutane ka zo ka zauna ka yi karatu cikin Hausa, kuma sai ka zauna cikin Hausawa. Kullum suka zauna suna kallon ka kai wani ne daban, kai kuma kana kallon su wasu ne daban. Amma in ka koma garin ku za a karɓe ka 100% kayo karatu. To me yasa ba za ka je ba? Saboda haka jama'a ku faɗaka da wannan, Allah ya ce maka. Wamin hana daga cikin abin da hadisin ne yake karantar da mu, jawazu istifa'il mar'atir rijal al ajanib, jawazu istifta'il mar'atir rijala al ajanib yana nuna mana halaccin mace ta zo ta yi fatawa ga mazaje waɗanda suke bare gare ta, ba muharramanta ba, wa sama'uha sautihim, da kuma ya halatta ta ji ainihin wato muryarsu, wa sama'uhum sautaha, su ma ya halatta su ji muryarta a lokacin da take fatawa. Wata mace ta zo ta tambayi wani malami, ala gafata malam, ina hukuncin kaza? Malam ya ce wannan hadisi ya nuna mana haka, khilafa man qala, sabanin waɗanda suka ce inna sautaha aura, muryar mace al'aura ce, ce wa huwa qaulun da'ifun, wannan magana ce mai rauni. Na'am, magana ce mai rauni. Mace za ta iya zuwa, ala gafata malam, ina hukuncin kaza? Gashi nan wannan ta zo ta ne wa Ibnu Abbasin tambaya, ala gafata malam, ina hukuncin a ɗauki dabino da ruwa a tsima a cikin kwatanniya ko tukunya ko makamantan haka? Mace ce a daidai lokacin da ta zo tana wannan bayani ba gwalangwaso take da muryarta ba. Gaskiyar lamari muryar mace nau'i biyu ce jama'a. Akwai muryar mace wadda take ba al'aura ba, shine in ta saki jiki tana magana kamar yadda za ta yi kowace irin magana, kamar wannan fatawa, ala gafata malam, ina hukuncin kaza, babu laifi. Amma muryar mace wadda za ta murɗe ta te gwalangwaso ta sa ta te wani zaƙi na musamman, to nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Don haka ingantacciyar magana akan wannan matsala shine tafsili. Akwai muryar mace wadda take al'aura, akwai muryar mace wadda take ba al'aura ba, kuma Qur'ani dai yayi ishara a inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wala takhba'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun. Mata in kuka zo magana kar ku lankwasa muryarku, wanda yake da cuta ta sha'awa sai ya ainihin yi tsammanin ko za ku bashi haɗin kai ne ko zai samu wata buƙata a wurinku. Sai ce wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana magana irin wadda aka sani. Kaga cewa wala takhba'na bil qawli yana nuna lankwasa murya ko irin wannan muryar al'aura ce. Cewa wa qulna qawlan ma'rufa, ku yi magana irin wadda aka san mace tana magana, to wannan kuma yana nuna ya halatta. Dan haka ya ke baiwar Allah, in kika samu kanki a aji wani namiji na karantar da ke, a hir in kika tashi mishi tambaya kakki lankwasa muryarki kamar kina magana da wani wanda yake mijinki ne ko kuma wanda yake ainihin wato yayanki ko makamantan haka. Za ki saki jikinki ne ki magana kai tsaye. To in haka ta faru, wannan yayi daidai da abin da hadisi yake cewa. Na'am. Ya danganci yadda al'amari ya faru. Wani ke tambaya, to wai yayi daidai mace tana jan baki malami yana fassarawa? Na'am, idan mata ne ake musu tafsiri sai aka ce to malama wance ta rinka jawa malam baki, shi kuma malam yana fassarawa, babu laifi. Don kaga a nan za ta saki jiki ne za ta kira kawai. Amma in ya kasance maza ne ake wa tafsiri, a ce duk garin ko duk masallacin babu wanda zai ja baki sai an nemo malama wance, kaga ba zai yiwu ba. Ina fata an gane. Wa minha anna fihi istihbabu ta'nis ar-rajul li zuwarihi. Wannan hadisi yana karantar da mu ana so duk wanda ya kawo maka ziyara kai abin da zaka kwantar mai da hankali. Wal qadimina alaihi, da kuma waɗanda suka iso wurinka, bi qaulihi marhaban, ka ce musu maraba. Kamar yadda na bayyana mana asalin marhaban Maraba wato kirjina a buɗe ike gare ku, zan rungume ku, zan tarbe ku, ba ni da zafin zuciya game da zuwan ku, zuciyata ba ce kunci dan na gan ku ba. Wa nahwihi, ko wata kalma makamanciya haka, maraba, lale, barka da isowa, kalmomi masu daɗi. Wasana alaihim inasan wa basata, sannan ya halatta daga isowarsu ma ka fara yabansu don su samu natsuwa, don su ga cewa ai akwai yalwatuwar wurin zama ma gare su, tunda daga zuwa a yau su wane ne a wuri na, ka yalla bai barkanku da zuwa, a akramakallahu barka da zuwa, kai jama'a yau ni sai a taya ni murna na yi manyan baki. To kaga irin wannan kalma za ta kwantar musu da hankali, su fahimci ashe ba su matsa maka ba ne. Wa qad takarrara zalika min annabi sallallahu alaihi wa sallam. To da yake annabi ya fi kowa alheri duniya da lahira, annabi ya fi kowa farar zuciya, ya fi kowa hasken zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba shi da kunci, ba shi da nunkufurci, haske ne al'amarin shi. Irin wannan ɗabi'ar tana da yawa gare shi. Bari mu ɗan kwararo ta kaji. Sai ya ce ka haza, kaga kamar wannan hadisin, mutanen nan na zuwa sai ya ce marhaban bil qaw, maraba da waɗannan mutane, au marhaban bil wafdi, waɗannan ayari, waɗannan tawaga, barkanku da zuwa. Sannan wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallama li Ummi Hani radiyallahu anha, akwai na'am, akwai yar uwar shi Ummu Hani, ranar da aka ci Makka da yaƙi tana da miji, to mijin yana da ɗan uwa ba musulmi ba. To da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga yanzu musulmi sun kama Makka, kafirai suna ta gudu, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hali irin nashi na alheri. Madadin mutanen Makka yau su ce mun shiga uku ga ɗan mu ya ritsa mu, sai manzo Allah ya ce duk wanda ya shiga Ka'aba ku ƙyale shi, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyana ku ƙyale shi. An fahimta jama'a? To yanzu za su fahimci ashe wannan ba cin mutuncin mu ya zo yayi ba, yana mutunta wurin ibada babba, sannan yana mutunta manyan mu. Ya ce duk wanda ya shiga gidan sarki a ƙyale shi. To can sai wannan yar uwar shi, yar Aliyu ce, uwa ɗaya uba ɗaya suke da Aliyu ko makamanta haka, sai ta zo ta ce ya manzan Allah, akwai kanin mijina ya gudo gidana, na saka shi a ɗaki na kulle, Aliyu ya biyo shi ya ce sai in buɗe mishi shi ya kashe shi. Manzan Allah yana cikin ban ɗaki yana wanka, ta ƙagara ba za ta bari ya fito ba ma, ta zo ta faɗi wannan magana. A yana wankan sai da ya ce marhaban bi Ummi Hani, maraba da Ummu Hani, ne ya kawo ki? Sai ta ce Aliyu ne kaza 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 kaza. Sai manzan Allah ya ce qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, wanda duk kika yi wa alfarma mun yadda da alfarmaki, Aliyu ya ƙyale shi kai ya taba shi. Manzon Allah ya ce a ƙyale shi sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi qissati Ikrima ibn Abi Jahl, qissa Ikrima kuma wadda ainihin dan gidan Abu Jahal ne, a lokacin da ya hijira daga Makka ya taho Madina, annabi na ganin shi sai ya ce marhaban bin rakibul muhajir, madalla da mahayin nan da yayo hijira. Ka gani ko? Wa fi qissati Fatima, haka kuma dangane da kissar Fatima, marhaban bibnati. Fatima ta ji labarin an kawo manzon Allah bayi, ayyuka da wahalhalu sun mata yawa a gidan miji, sai ta zo cewa za ta roƙi arziki babanta ya taimaka mata. Annabi na ganin ta sai ya ce maraba da ‘yata. Wa kulluha sahiha, mala ya ce duk waɗannan kissoshi sun tabbata. Kissar ɗan gidan Abu Jahal ce kawai al-Imam Tirmidhi ya raunata ta, amma dai gaskiya ingantacciya ce. Wa akhraja an-Nasa'i min hadisi Asim ibn Bashir al-Harithi an abihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala lahu lamma dakhal. Aka samu ainihin wato wani hadisi wanda al-Imam an-Nasa'i ya fitar daga Asim dan Bashir, ya ce ya karbo daga mahaifin shi mai suna Bashiru al-Harithi, ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama qala lahu lamma dakhal, da ya shiga wurin annabi sallallahu alaihi wa sallama fa sallama alaihi wa annabi sallama, sai annabi ya ce marhaban, maraba, wa alaika salamu, amincin Allah kuma ya tabbata gare ka. Annabi ya amsa maraba, ya yi mishi maraba, sannan ya amsa sallama. Mala ya ce wa qad bawwaba al-imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihihi babu qawli ar-rajuli marhaba. Imam al-Bukhari sai da ya kulla babi akan hukuncin ka ce wa wana maraba, ya ce ka ce maraban ma sunna ce. Wa aurada qaulan nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya kawo ainihin magana annabi li Fatima marhaban bibnati wa qissata Umm Hani'in, ya kawo waɗannan kissoshi guda biyu hujja da su. Thumma akhraja hadith Ibn Abbas al-madhkur fil babi, Sannan sai kuma ya kawo hadisin da muke sharhi na Ibn Abbas a wannan mas'alar. Kun ga ai su ma da suka zo manzon Allah ya ce musu maraba. To yana daga cikin kalmomin da ya kamata. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wa minha, na'am.
A ƙarƙashin wannan, yadda mutane idan kai musu sallama sukan kafin su amsa sukan ce amin wa alaikum salam, zai daidai da wannan?
Na'am. Na'am. A'a. Ba a cewa amin an yi sallama. Wato wani ya ce maka assalamu alaikum sai ka ce amin wa alaikum salam. A'a, wa alaikum salam. Amma inda ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, Alhaji barka da hutawa, sai ka ce a barka ka dai, wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh, babu laifi. Kaga nan da ya zo wannan ai sai da ya gaisuwa ya sallama, annabi kuma ya ce mishi ainihin maraba, sannan ya ce wa alaikas salam, babu laifi insha Allah. Wa minha jawazu madhi al-insani fi wajhihi idza lam yukhaf alaihi al-ijab. Kaji wata mas'ala kuma. Malam ya ce ya halatta a yabi mutum akan idan shi matuƙar ba a jiye mishi tsoron alfahari ba. Eh, amma ana ganin an yabe shi akan idan shi zai koma yana cewa ai har annabi ma ga abin da ya ce game da ni, ai malam ma ya ce kaza game da ni, wato zai koma yana wani toroko. To ka a yabe shi akan idan shi auna hauhi. Wa amma qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, to ta iya yiwa ka ce a ya ga annabi ya ce iyyakum wal madh, ku daina yaban mutane, fa innahu dhabh, yaban mutane yanka su ne. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah, Ahmad da Ibn Majah su suka fitar da wannan. Wa qawluhu, da kuma wata magana da annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ji wani yana yaban wani sai ya ce wai haka qata'ta unuqa sahibik, tir da kai ka yanke wuyan dan uwanka abokinka da kake yaban shi akan idan shi. Muttafaqun alaihi. Waɗannan hadisai ka ji su ko? Wancan Ahmad ya fitar da shi da Ibn Majah, hadisi ne kyakkyawa. Wannan kuma da yake cewa ka yanke wuyan abokinka, Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Sai malam ya ce fa mahmulun ala ma idza khifa fihi liftitanu. Wannan duk za a ɗauke shi ne in an jiye wa mutumin tsoron zai fitinu. Don haka ga yadda bayani yake. Hadisai sun zo suna nuna annabi yana yaban mutane akan idansu. Za mu zo mu ji su in Allah ya so ba da jima wannan ba. Wasu hadisai kuma sun zo suna tsawa game da yabo akan ido. To ya za a yi da waɗannan hadisai gaba ɗaya? Sai malamai suka ce hadisan duk da suke magana yabawa mutum akan idon shi, to ya halatta in an amintu cewa wannan ba zai sa shi girman kai ba. Idan kuwa an san cewa wannan zai sanya shi girman kai, to su ne ma'ana hadisan da suka hana kenan. Don haka bari ka ji fassara dalla dalla daga al-Imam an-Nawawi. قال النووي رحمه الله تعالى في شرحه، نووي الله يجي أتكن شرحه شيء، وفيه جواز الثناء على الإنسان في وجهه. Wannan hadisi yana nuna ya halatta a yabi mutum akan idon shi, idza lam yukhaf alaihi fitnatun bi ijabin wa nahwihi, matuƙar ba a ji mishi tsoron zai fitinu ta hanyar yana ji da kanshi da alfahari ba. Wa amma istihbabuhu fa yakhtalifu bi hasbi al-ahwal wal ashkhas. Dangane da ainihin cewa mustahabbi, kaga dai halacci ya ce ya halatta, to amma mustahabbi ne ko ba mustahabbi ba, ya ce wannan ya danganci irin halin, wani hali ne aka samu kai a ciki, sannan da irin yadda mutanen suke. Ba kowa ne ake yaban shi akan idan shi ba, ba kuma kowa ne ainihin ba a yaban shi akan idan shi ba. Ya kamata ka tsaya ka nazarci ainihin yanayin. Amma kun ga wannan ababi na tarbiyya ga malaman makaranta ko, to yakan ɗan saba kaɗan. Galibin yara, in ba ku manta ba mun yi karatun nan a baya, su kuma yaba musu akan idan su yana ainihin wato ja musu ƙarin ƙwazo, yaba musu akan idansu yana ƙara musu daraja a idan yara ‘yan uwansu. Har sai ka ji an ce a wani malam ya ce kai fa ka iya mas, to za ka rinka koya mana. Kaga ashe yabawar da malami yayi ta yi alheri. Yawwa. Wa amma nahyu anil madhi fil wajhi, dangane da hani da aka yi a yabi mutum akan idan shi, fa huwa fi haqqi man yukhafu alaihi alfitna bima zakarnaha, ga wanda ake jiye mishi tsoron girman kai ne ko alfahari. Domin waqad madaha annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fi mawadi'a kathira min fil wajhi, akwai wurare da yawa annabi ya yabi mutane akan idan su. Fa qala sallallahu alaihi wa sallama li Abi Bakr, kaga dai wata rana annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya faɗi haɗarin da ke tattare da mutumin da yake jan tufafin shi yana jan ƙasa, Sai Abubakar ya ce wa annabi, yo ai ni ma gashi tawa rigar ko kayana na jan ƙasa. Sai Abubakar, sai annabi ya ce lasta minhum, kai ba ka daga cikin su, kai ba ka ne dan alfahari ba ne. Kaga wannan yabo ne ko ba yabo ba? Yabo ne akan ido. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi sallama, wata rana kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya Aba Bakrin la tabki. Manzon Allah ne zai rasu jama'a da 'yan kwanaki, sai ya ga kai alheran Abubakar suna da yawa gare shi. Manzon Allah ya ce bari ya zo ya yi godiya a cikin jama'a, ya gode wa Abubakar. Bai da lafiya jama'a, sai da aka sabo annabi, wannan ya riƙe kafaɗa, wannan ya riƙe kafaɗa, kai na ciwo, sai da aka samu wani yadi aka ɗaure mishi kanshi. Da ya zo ya zauna a masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗan yi jawabi kaɗan haka, sai ya yi wasu kalmomi waɗanda ga su. Waɗannan kalmomin bayan da ya yi su, sai Abubakar ya fashe da kuka. Sai annabi ya ce ya Ababakar la tabki, Abubakar kakkai kuka. Inna amannan nasi alayya fi suhbatihi, mutumin da ya fi kowa yi min alheri game da abotar shi, wa malihi, mutumin da na fi jin daɗin dukiyar shi fiye da ta kowa, Abubakar shine Abubakar. Walau kuntu muttakhidan khalila min ummati ko khalilan lattakhadtu Aba Bakrin khalila, walau kuntu muttakhidan min ummati khalila lattakhadtu Aba Bakrin khalila. Da zan ɗauki wani a matsayin babban masoyi a cikin al'ummata mu tafi lahira tare, ma'anar hadisin kenan, to da Abubakar na ɗauka. Wato da in za a tafi lahira ana riƙe hannun wani aboki a tafi da shi, to da Abubakar za mu tafi. Kaga wannan yabo ne ko ba yabo ba? Ga Abubakar a zaune a jikin mimbarin, ga annabi yana faɗin waɗannan kalmomin, kaga Abubakarin kuka yake yi. Wa qala lahu, a wani wuri kuma manzon Allah ya ce wa arju an takuna minhum. Da manzon Allah ya wa'azi ya ce ga irin mutanen da za su shiga ƙofa aljanna ta kaza, ƙofa ta kaza, ƙofa ta kaza. Sai Abubakar ya ce zai yiwu mutum ɗaya ya shiga ta dukkan kofofin nan? Sai annabi ya ce ƙwarai da gaske zai yiwu, kuma ina fatan kai Abubakar kana daga ciki ma. Ai min allazina yud'auna min abwabil janna, wato ina fatan kana daga cikin waɗanda za a kiraye su shiga aljanna ta duk kofofin aljanna. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cikin wata gona tashi, sai yaron shi ya zo ya ce ga Abubakar can na sallama yana neman izini ya shigo. Sai manzon Allah ya ce i'zallahu, ka ce an yi mai izini ya shigo, wa bashirhu bil janna, kuma ka ce ana mishi albishir da aljanna. Kaga duk wannan bai sa Abubakar ya je ya yi ta katobara ba, ya je ya buge wannan ya kabar da dukiya wannan, da an taba shi ya ce muna da certificate din aljanna daga manzon Allah, me zaka gaya mana? Ya kada rigar shi ya wuce, ce ƙaryar banza kawai, mu ƴan aljanna kuma. Da fata an gane. Yanzu kai wani aka yi mishi albishir haka, signboard zai sa a ƙofar gidan shi. Na fata an gane. A yo mutane suna biyan sarakunan gargajiya kuɗi wai a naɗa musu sarautar malamai. Sarkin gargajiya za ka ga wai mutum ya je ya ɗibi kuɗi wai ya bashi, wai a ce shi ne sarkin malamai ko a ce shi ne ɗan malikin malamai, sai je a yi mai signboard sai makala a ƙofar gidan shi. In dare yayi wannan signboard yayi duhu, wai ko ɗan janareta a pass my neighbor nan sai siya a sa fitila daidai wurin a haskaka, shi ne ɗan malikin malaman ƙasar ku. Ka duba irin wannan abu. To waɗannan yanzu kai in kai ganganci aka ce ‘yan aljanna ne, barnar da za su yi a duniya tana da yawa. Duke mutane za su yi ta cin dukiyar mutane. Yau ga mutum ka je kana yawo sai ga mutum ya tsaya tukubar tsire, ya zara ya ci ya harare kai watsar da tsinke gaba. Naka taɓa sai ce shi sharifi ne, jika manzon Allah ne. Saboda Allah, anya yanzu wannan in aka ce yana da aljanna daga bakin manzon Allah, kaga ba za a zauna lafiya ba. To saboda haka kaga abin ya danganci mutane da hankalin wasu da kuma wautar wasu, sai an yi taka tsantsan. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi sallama, wata rana manzon Allah ya zauna akan wani dutse, sai dutse ya dan yi rawa haka, irin dutse ne wanda ba wai katon dutse ba, a dutse ne kamar gudan dutse haka, sai annabi ya hau kan shi haka. An gane? Abubakar ya zo kan shi ya zauna, Umar ya zo kai ya zauna, Usman ya zauna, sai dutse ya rawa, sai manzon Allah ya dan daki dutsen haka, sai ya ce usbut Uhud, kai Uhud ka natsu natsu, fa inna ma alayka nabiyyun, annabi ne akan ka, Wa siddiqun, da kuma siddiqi, wa shahidani, da shahidai guda biyu, Umar da Usman. Kai yanzu ba da gudu za su shigo cikin garin Madina ba su ce ina mai rubutun lambar nan, a rubuta yau ga kaza ga watan kaza annabi ya ce mu shahidai ne. Shikenan su ma sai su ci gaba da raba aljannar daga nan. Ai abubuwa ne mutane sun mai da shi democratic elected government kawai. Allah ya kiyaye. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce dakhaltu aljanna wa ra'aytu qasra, na shiga aljanna na ga wani katan gini. Fa qultu liman hadha, nace wannan gida babba na waye? Qalu, mutanen aljanna suka ce li Umar Ibn al-Khattab, gidan Umar dan Khattab ne. Fa aradtu an adkhulahu, sai na nufi in shiga, na dan yunkura. Fa zakartu ghairatahu, sai na tuna Umar yana da kishi. Umar ghairatak, sai na tuna kishin ka kai Umar. Kun ga Umar na wurin ake faɗi kenan. Fa qala Umar radiyallahu anhu, sai Umar ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, a alaika agharu, ya manzon Allah na baka fansa uwata da ubana, kuma kai zan wa kishi? An fahimta jama'a? Yanzu kai a ce annabi ya zauna gaban wani wanda yake irin waɗannan mutane ne ya ce na shiga aljanna sai na ga gidanka, ƙosawa zai a tashi wurin karatun ya je ƙofa kasuwa ya faɗi, ko je ba da kuɗi a gidan rediyo a fara sanarwa. Jama'a, kai ka je gwamnati irin wannan ta baka lamba GCON ko CFR wane ne ko ABCD, shikenan wai a fito a ta sanarwa a gidan rediyo, wai za a yi wa wani walima an bashi GCON, an bashi WHO. Ko kun fahimta jama'a? To gwamnati kenan ta irin waɗannan ta baka, kana malami, balle a ce annabi ya ce kai dan aljanna ne, anya ba za ka sake karantawa ba ma. Yawo za a yi ta kawai ana nunawa, ana rubutawa da stamp, ana bubbugawa a jiki, a ce dan aljanna ya sa min hannu gashi nan. Ya kamata ku natsu da kyau ku gane jama'a, annabi yana da hikima a cikin al'amuran shi. Kuma kai daga nan ne kai Ahlus sunna zaka gane yaya sunna take. Sunna ba irin waɗannan tabajjujat ba ne. Waɗannan sahabban annabi duk ya faɗi irin haka gare su, amma kullum tawalu'u suke, suna rabbana atmim lana nurana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa abin da manzon Allah ya faɗi ya tabbata akan mu. Ana ladabtar da kai ne ka ahli sunna, amma Allahu akbar, da yawancin ɗaliban ahli sunna a Najeriya saboda suna rayuwa cikin irin waɗancan yan bid'a ba sa fahimta haka. Abin da suke so shine wai malaman sunna ma su koma suna irin wannan, ai mala ya kamata kai ma ka rubuta kaza a ƙofar gidanka, ai kai ma ya kamata ka manna kaza a jikin motarka, ai ƙofar shagonka ya kamata ka manna kaza. Ina ana fatan ne a ɓoye kai Allah ya zaƙulo ka ranar kiyama ya ce zo ka shiga aljanna. Abin da ake fata kenan, amma mutane ba su gane ba. Kowa so yake nuna ni fa ni ne kaza, ni ne kaza. Ya kamata ku fahimci akwai bambanci. Umar gashi duk waɗannan darajojin kaji fa, amma da ya zama khalifa sai je bayan gari can sai ya samu bishiya, sai ya kwance shi ya tada kai da gindin bishiyar, shine khalifa musulmi. Kuma kaji fa an ga gidan shi a aljanna fa, kuma mai kuɗi ne Umar, amma duk ya watsar da duniyar. Har wata rana an zalunci wani a ƙasar Sham, ya taho Madina kawo kuka, yana zuwa sai zo ya samu Umar ya kwanta ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, shi kadai a bayan gari. Wauta irin ta ƙauye, yana zuwa sai ya hauri Umar, ya ce tashi mu je ka kai ni wurin mai gidanku. Ya ce wa? Ya ce Umar, shi Kirista ne mutum. Umar ya ce an naɗa mana gwamna, ‘ya'yan shi ma suna wulaƙanta mu. Sai ya ce ni ne Umar, ka faɗi me ya dame ka. Ya ce kai za ka yi wasa da ni ne? Sai ya sake kai Umar kafa, sai Umar ya ce kai ka natsu mana, ni ne Umar, me matsalarka? Me matsalarka? Jama'a mun fahimta? Ka kaddara da Umar yanzu ya kafa wata kujera, an kawo wasu riguna guda takwas an sa, an kawo wata alkyabba an ɗora a kai, an kawo wani tuma ƙasa da wani majanyi an ɗora, an kawo wani sama kabeji an rufa haka. Ba dole ka zo ka gane Umar ba ne, amma mai gidansu ma annabi bai koya musu haka ba, sallallahu alaihi wasallam. Yana tafiya a titin Madina, wani ya gan shi aka ce mishi ga manzo Allah, sai mutumin ya hau makyarketa. Manzo Allah ya ce hawwin ala nafsik, ka kwantar da hankalinka, inna ma ana ibn imra'atin kanat ta'kulu al-qadida fi Makka. Yace dan wata mace ce da ake gasa tsire ta ci a Makka, ba daga sama na fito ba, mutum ne irin ka. Saboda haka ku kiyaye, Principles na Ahlus sunna ya sha bamban da principles ɗin 'yan biɗa. Don haka ku daina sha'awar wai malaman Ahlus sunna su koma suna yin irin yadda malaman biɗa suke. A 'yan biɗa suna alfahari a ƙasar nan wai su ba a ganin malaman su a kasuwa. Su malaman su ba sa zuwa kasuwa saboda imani, su suna can a ɗaka a ɓoye kamar akwati. Amma matsala ita ce sura ta sauka a cikin Alƙur'ani, Allah na aibanta kafirai da ke suka annabi yana zuwa kasuwa. Suna cewa ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Wannan irin manzo ne ake ganin shi yana cin abinci? Wannan irin manzo ne ake ganin shi yana shiga cikin kasuwanni? Tsarki ya tabbata ga Allah. Annabi yana zama cikin jama'a ya ci abinci. To wai yanzu aibi ne ma wai sai a ce ai ba a taba ganin loman malam ba, ba a taba ganin malam yana shan ruwa ba, ba a taba ganin malam yana kaza ba. Allahu akbar. Malam Tukur Almanar ya ce lokacin suna ƙanana, kazan da Fulatani ne can na jihar Filato, can cikin lungun surkukin duwatsu. Ya ce wani malami Bahaushe ya je ta damfara iyayensu, wai shi baya cin abinci, shi malamin wali ne baya cin abinci. In ya tashi sai ya haɗa ƙur'anin shi da kayan shi sai ya tafi, sai ya je zauna yana ta karatun Alƙur'ani. In aka kawo abinci sai dai a ɗauke, in aka kawo ruwa sai dai a ɗauke. Ashe in ya tashi tahowa sai ya taho da buhun garin rogo da sukari da gyaɗar shi da ƙuli da ruwan shi a jarka, sai ya je can daji sai ya ɓoye. Idan gari ya waye sai je bayan gari kamar ya irin kewaya ɗin nan, sai je sha garin shi. In ya sha garin kwakin shi ya ƙoshi sai dawo suka ba shi abinci, shi kenan. Duk Fulani suka amince, ai wali ne, wali daga Kano ba ya cin abinci. Malam Tukur ya ce muna yara muka yi ta jin daɗi ga mun ga wali da bai cin abinci. Ran nan 'ya'yan Fulani sun tafi kiwo, can sai suka ga buhun garin kwaki sai suka ɗauka, suka ɗauka sai suka kawo iyayen. Shikenan shi babban su da yake mai hikima ne, sai nan da nan sai ya haɗa abin sai ya gano, da ya karɓa sai ya ɓoye. Malam ba ya ce zai wata 3, ai kwana 2 sai malam ya ce wani uzuri ya taso zai koma. Bafulatani ya ce uzuri ya taso, da kana cutar mu, wato garin kwakinka ya ɓata ko? Malam Tukur Almanar suna yara aka yana a ƙauyensu can jihar Filato, can cikin rigagen Fulani. Na fata an gani. To duk waɗannan abubuwan jama'a ba su ne addini ba. Wai a ce wai sai ka bayyana kana da wani abu wanda ya saba wa mutane sannan ka zama waliyi. Imani da Allah ya baka ba wilaya ba ce? Wilaya ce. Don haka ka shiga kasuwa, ka je ka yi noma, ka je ka yi aiki. Ga su Malam Abdullahi Gwandu na manyan waliyan bayan Allah su Ɗan Fodiyo, noma suke yi, kiwo suke yi. Gari ya waye Abdullahi Gwandu sai ya ajiye sarauta Gwandu, sai ya tafi ya je yana noma. Dalilin rasuwar shi shine noma ya karɓa zai girbe gonar wani talaka. Gonar wani talaka ya karɓi girbi kwadago. Gwamna, His Excellency gwamnan Gwandu, Gwandu ta fi Kebbi State a yanzu, don har cikin Benin Republic duk Gwandu ce. Amma ya tafi, nawa za a bashi? Sile 2. Garin haka ya je yana sarar dawa, ya sare kafa shi, jini ya ci gaba da zuba, dalilin mutuwar shi kenan. Shehu Abdullahi Gwandu. Duk Najeriya ba a samu irin shi ba, shine ɗan Najeriya na farko da Jami'ar Azhar ta fara bashi honorary degree. Ƙasar Masar aka kai shi, karatu yake a risala, sai gano akwai wani kuskuren larabci cikin risala. Aka je aka kai Azhar, aka shiga aka fita, aka kai shi aka tara manyan professors shekara 200 da ta wuce Azhar. Suka yi approving abin da ya faɗi daidai ne. Shine aka ba shi honorary degree. He was the first Nigerian to obtain that. Don haka ka ga dama ka ce Dr. Abdullahi Gwandu, you are right. Professor ne a cikin lugal Arabiya, Abdullahi Gwandu. Malaman ƙasa Hausa ne suke ce mishi balaraban mutanen yamma. Amma duk da karatun nan, duk da gwamnan shi, kaji yana fita kwadago, sannan yana da baiwa sunanta Katambaliye. Kai in baka karatu a soro fa baka ji labarai ba. Katambaliye sunan baiwar shi. In aka zo sai za ta dama mishi fura da rana zai sha. His Excellency gwamna fa. Sai ta ce mishi ranka ya daɗe, yau ba nono a gidan nan. Gidan da Fulatani ba nono. Sai ce a dama da ruwa. Gwamna a dama mishi fura da ruwa saboda mai ba nono.
Za a iya zuwa a danne wani bafulatani a kwato saniya a zo a tatsawa gwamna, amma ba sa yi, ba sa zalunci. Shehu Usmanu Dan Fodiyo igiya yake tifkawa, tifkar igiya ike yi in gari ya waye ya karantar da ɗalibai, hantsi ya yi ɗalibai sun watse sun tafi kasuwa, shi ma Shehu sai fara sana'a shi. In aka yi sallah azhar sai a ɗiba sai a kai kasuwa, in aka kai kasuwa sai a siyar, sai a je a yo cefane a siyo raw material wato kaba wadda za a yi gobe, ɗaya kuma sai a ware sadaka a siyo kayan da'awa. Kullum haka Shehu yake yi. Ina malaman ƙasar mu suka tafi? Wai sai a nuna wai yanzu aibi ne an ga malami yana sana'a, a ce wai malamai sun lalace, malamai wai suna sana'a. To ba dole mu samu kanmu a halin da muka samu kanmu ba, tunda ba sa sana'a dole ne suna jiran ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago. Don haka ustazai ku ji wannan transition da muke cewa za mu, wannan reformation, gyara da aka ce za a yi, da kuma sauyi da ake so daga irin generation da ake ciki zuwa another new generation, integrated generation, lallai ne daga kanku za a fara. Amma ba haka ba, the first generation an samu matsala. Saboda haka sai ka ga mutum ya taso yanzu shekarar shi 30 wani ma ko 40, wai shi ma ya dan fara wani doro, wai shi malami ne. Saki doronka a ɗora maka ice ka je ka siyar, ka je ka yi cefane, wallahi shine alheri gare ka. Allah ya kyauta. Saboda haka jama'a kun ji waɗannan mutane, annabi ne ke cewa wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne, amma